أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Bayan haka ‘yan uwa, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan za a iya tunawa, a karatunmu na baya, har yanzu dai muna cikin muƙaddima, kuma a muƙaddimar ma muna ɗauke da bayanai akan aƙidar marubucin wannan littafi, Muhammad ibn Abdul Wahab, Allah ya masa rahama, domin sanin asalinsa da yadda yake kafin mu shiga cikin littafinsa ba tare da ilimi ba. Kuma in za a iya tunawa, mun ɗauki wata risala da shi marubucin littafin ya rubuta wa wasu mutane lokacin da suka rubuto masa suna tambaya akan aƙidarsa, domin su yi masa adalci su gane cewa shi mutum ne na Allah ko kuma mutum ne aka san haka. Don haka mun fara karantawa, malai na ta bayani aƙidarsa akan imani da Allah, aƙidarsa akan imani da mala'iku, aƙidarsa akan imani da littattafai. Yanzu malam yake mana bayani cewa ya yi imani cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine cikamakin annabawa, ba wani annabi da zai zo da sunan annabta bayan shi, kuma shine mafi alkhairin manzanni, babu wani manzo da aka taɓa turowa a duniya nan da yake da alkhairi da daraja kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Har ma malam yake ce mana imanin ɗan adam ba zai taɓa cika imani ba har sai ya yi imani da saƙon manzan Allah, sannan ya shaida da annabtan manzan Allah. Wato sai ya yi imani saƙon manzan Allah shine mafi alkhairin saƙo, kuma annabtan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce mafi alkhairin annabta. Ba wata annabta da Allah ya ba wani annabi mafi alkhairi kamar annabtan manzan Allah. Ba wani annabi da yake da annabta mafi daraja kamar ta manzan Allah. Ba wani annabi da yake da matsayi da kima da alfarma a gurin Allah subhanahu wata'ala kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ne ma ya saka a karatunmu na baya maka dan waiwaye bayani kan rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tun kama daga haihuwarsa har zuwa aiko shi. Ina tunanin anan muka tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda dai zan yi bayani a dunkule, rayuwar manzan Allah ta rabu rabu biyu. Akwai rayuwar Maka, al'ahdul makki, akwai al'ahdul madini, wato rayuwar Maka da rayuwar Madina. Rayuwar Maka ɗin nan ita ce rayuwar da ta ƙunshi shekaru 53 da manzan Allah ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a duniya shekara 63, wanda shine mafi aksarin riwayoyi suka nuna. A cikin shekara 63 ɗin nan, manzan Allah ya yi shekara 53 ne a Maka yana rayuwa. Ragowar shekara 10 ita ce yi ta a Madina. To ita kanta shekara 53 ɗin nan, malamai sun raba ta gida biyu. Akwai hayatuhu qabla nubuwa, akwai hayatuhu ba'da nubuwa, ko hayatuhu bin nubuwa, rayuwarsa kafin ya zama annabi, wadda mun yi bayanin ta a karatunmu na baya. Sai kuma na biyu shine rayuwarsa bayan ya zama annabi. Rayuwar manzon Allah kafin ya zama annabi ta kwashe shekara 40. Rayuwarsa bayan ya zama annabi ita ce ta kwashe shekara 13. Kuma ita kanta shekara 40 ɗin nan mun yi bayanin ta. Shekara 13 nan da annabta ita ma ta rabu gida uku. Kashi na farko shine marhalatu da'awa asirriya, shine period moment da manzon Allah ya kwashe yana kira a ɓoye. Lokacin da manzon Allah ya marhalar da manzon Allah ya kira mutane amma a ɓoye, a wannan lokaci musulunci bai yi ƙarfi ba. Wannan shekara, wannan marhala ta kwashe shekara 3.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwashe shekara 3 yana kiran mutane, amma a ɓoye, bai bayyana kira ba, sakamakon hikima da dabara da kuma uslubi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da technicality na manzon Allah, wanda inda manzon Allah ya zo ya watso mutane kira kai tsaye ba tare da ya bi matakai na kira a ɓoye ba, wanda wannan matakai na kira a ɓoye shine zai yi screening ɗin mumine na gaskiya. Duk ma wanda zai iya musuluncin a wannan lokaci za a gane cewa zai iya musulunci. Sannan wannan marhalar da manzon Allah ya kira a ɓoye zai ƙara ba wa musulmi dama musulunci ya yi ƙarfi tukunna, ta yadda duk wanda ya zo zai ce zai murƙushe musulunci ba zai iya ba, saboda musulunci ya yi ƙarfi cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan a wannan marhalar za a ƙara samun at-ta'aruf a tsakanin sahabbai, ƙara fahimtar juna, ƙara sanin juna. Sannan a wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ƙara yin amfani da damar wajen ƙara gina su akan aƙida ta musulunci, gina su akan da'awar da manzon Allah yake so su taimaka masa su yi aiki akan ta. Wannan shekara 3 da manzon Allah ya anan ne aka samu irin su Khadija matarsa, Allah ya kara mata yadda, ta musulunta, irin su Abubakar, irin su Abdurrahman bin Auf, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, irin su Sa'id ibn Zaid, irin su Fatimatu bintu Khattab, irin su Abu Mus'ab bin Umair al-Abdari, irin su Abu Ubaida ibn al-Jarrah, irin su Arkam ibn Abil Arkam da sauran sahabbai, wanda a wannan wato shekara 3 an samu sahabbai da yawa sun musulunta. Wasu suna ga an samu akalla wajen mutum 30. Kuma gaba ɗaya wannan da'awar ta manzon Allah a wannan lokaci ana yin ta ne a gidan wani bawan Allah da ake kiran shi Arkam ibn Abil Arkam al-Makhzumi, wanda wannan mutum shi ya bada gidansa. Gidansa ita ce hedikwata ta farko da aka fara kiran Allah a tarihin musulunci. Sahabbai suna fitowa gidansa da asuba a tsorace. In wannan ya fito sai ya ga hanya, in wannan ya zo sai ya laɓe a ƙarƙashin bishiya, sai bayan sawu ya ɗauke zai ƙara saɗaf saɗaf ya ƙara tsallaka wani guri ya ƙara fakewa, wai diddan gudun kada wani ya gansu ya hana su musulunci. A haka wa'annan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama suka dinga rayuwa. Shine dalilin da ya saka kaga zuciyarsu ta ginu akan da'awar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gina su akan, saboda wani training da suka samu na musamman. Kuma wannan shine dalilin da yasa shi kansa manzon Allah ya gane eh tabbas wa'annan abokan tafiya ne. So da in suka fito wani sai da daddare zai koma. Ba a yin musulunci sai a ɓoye. Malamai sun yi saɓani a lokacin an saukar da sallah ko ba a saukar da sallah. Wasu suka ce an saukar da sallah, ana yin ta saboda faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala: wa aqimis salata tarafay nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lid-dhakirin. A wata ayar: wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Wasu kuma suna ga a'a, ba a saukar da sallah ba, ana yin sallah amma ba a fallanta ta ba, domin fallanta sallah ya kasance ne a daren Isra'i da Mi'raji da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kwashe shekara 3 yana kiran a ɓoye. Duk wannan shekara 3 ɗin musulmi su ake ba a gane su ba, har sai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo marhala ta biyu. Kamar yadda na gaya muku, rayuwarsa a Makka ta rabu gida uku: marhalatu da'awa as-sirriya, sai kuma marhalatu i'lani da'awa fi ahli Makka. Dan haka wannan marhala ita ce marhalatu da'awa jahran, marhalatu i'lani da'awa jahran, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya saukar masa ayar fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin, ka isar da abin da Allah ya umarce ka, ka kauda kai daga mushrikai. Anan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya hau dutsen Safa ya dinga kiran mutanensa: ya banu fulan ibn fulan, anqidhu anfusakum minan nar, ya banu Ka'ab, anqidhu anfusakum minan nar, ya banu Hashim, anqidhu anfusakum minan nar, ya banu Abdul Muttalib, anqidhu anfusakum minan nar, ya Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, salini min maliki a'taituki fa inni la ughni anki min Allah shay'a, ya Abbas ammin Nabi sallallahu alaihi wasallama, anqidh nafsaka minan nar. Haka manzon Allah ya dinga kama kiran wa'annan kabilu da wa'annan mutane: ya ku ƴaƴan wani dan wani, ku tsamo kanku daga wuta, ya ku ƴaƴan wani banu wani, ku tsamo kanku daga wuta, ya ke Fadima ƴata, ki roƙe ni duk abin da zaki iya roƙona na dukiya zan baki, amma in baki karɓi addinin Allah ba, ba zan iya wadata miki komai a gurin Allah ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata. Ya kai Abbas babban manzon Allah, ka tsamo kanka daga wuta domin ba zan iya wadatar da kai komai a gurin Allah ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga kiran kabilu. Daga baya aka samu Abu Jahil ya zo ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ali hada jama'atana, yanzu saboda wannan magana ka tara mu? Har Allah ya saukar da suratul Lahab ya tsine wa Abu Lahab. Daga nan ne fa rigimar ta fara, daga nan ne gwagwarmayar ta fara.
Kafin wannan lokaci Qurayshawa da kafirai da mutanen Makka suna son manzon Allah, har suna ce masa amintacce. Ka san sau da dama wani ba zai tashi rigima da kai ba sai lokacin da ka zo da abu na gaskiya, sannan zai fara rigima da kai. Duk gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ta koma ƙarya. Tabaddala hubba Quraishin bugudan, wa qurbuhum lahu bu'dan, wa sidquhu kadiban, wa amaluhu huzwan, wa dhalika mundu da'ahum ila ibadati llahi wahda. Sanda Quraisha suke wa manzon Allah sai ya koma kiyayya. Gaskiyarsa da suke cewa yana da ita sai ta koma ƙarya, suka ce ai makaryaci ne, a'udhu billah. Kusancinsu da su da suke cewa ai manzon Allah nasu ne, suna da alaka da shi, sai ya nisanta, ya zama da kowa so yake nuna bai da alaka da manzon Allah. Aikinsa da suke yabo sai ya koma abun wa izgili. Wannan duk ya faru ne saboda dalili ɗaya: manzon Allah ya kira su zuwa ga bautar gumaka, ya kira su zuwa ga bautar Allah da daina bautar gumaka, a'udhu billah, ya kira su zuwa ga bautar Allah da kuma daina bautar gumaka, da kuma rangwame ga mutane, da barin yaƙe-yaƙe, da haɗin kai, da tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. Da wannan dalili sai Quraisha suka kulla rigingimu da manzon Allah, sai suka fara ƙoƙarin hana shi, ƙoƙarin tackling ɗin da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ne suka dinga yin amfani da mutane iri-iri, irin su baffansa Abu Lahab, ya tsani manzon Allah, ya takura wa manzon Allah, sai ta kai in manzon Allah zai wuce je sallah, matarsa sai ta ebo kayoyi ta dinga sawa a hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai wuce, har Allah ya ce wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min Masad. Matarsa da take ɗauko kirare da ƙayoyi da abubuwa na sartsi tana sawa a hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai wuce, ita ba Allah sai da ya zarge ta cewa za ta zo ranar alkiyama a wuyanta akwai wata igiya ta gabar wuta da za a ɗauro ta a to da ita gaban Allah. A nan ne aka dinga samun kwamitin yan izgili, aka samu wasu mutane suka ware ba su da wani aiki sai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam izgili, irin su An-Nadr ibn al-Harith, irin su Mut'im ibn Adi, irin su Hakim ibn Hizam, duk daga baya musulunta, irin su wani mutum mai suna Aswad ibn Abd Yagus az-Zuhri, irin su Aswad ibn Abd al-Muttalib, irin su Asi ibn Wa'il Sahmi, irin su Abu Lahab, Amr ibn Abu Lahab, irin su Walid ibn al-Mughira. Ga sunan dai da yawa wanda ba su da aiki sai izgili wa manzan Allah. In zai wuce a masa dariya, a masa ɗan kira, a jefe shi, a dungure masa kai, a yi masa zagi, a yi masa ba'a, a yi masa ƙarya, a yi masa sharri. Amma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jajirce ya riƙo wannan addini na musulunci har sai da ya kawo mana shi sallallahu alaihi wasallam. Daga baya aka buɗe kwamitin cutar da manzan Allah, har sai da suka ɗora wa manzan Allah mahaifar raƙumi a bayansa yana sallah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙara, yana ihu, amma sun ƙi su sauke masa saboda ƙoƙarin su kashe shi. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ina cikin masallacin, na yi gudu na je na gaya wa yarsa Fatima, Allah ya ƙara mata yadda. Ta taho a guje, ita ta zo ta ture wannan timbin raƙumi daga bayan manzan Allah, sannan ta dinga gaya musu bakar magana saboda irin abin da ta ga sun yi wa mahaifinta sallallahu alaihi wasallam da cutarwa. Daga nan manzan Allah ya dago kansa ya dinga kama kiran sunansu: Allahumma alayka bi Abu Jahil bin Hisham, Allahumma alayka bi Utbah ibn Rabi'a, Allahumma alayka bi Shaybah ibn Rabi'a, Allahumma alayka bi Ubay ibn Khalaf, Allahumma alayka bi Umayyah ibn Khalaf. Manzan Allah ya dinga kiran sunansu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi dukkanin wayannan mutanen sai da na gansu a filin Badar, a rijiyar Badar, duk an kakkashe su saboda addu'an manzan Allah ta faɗa kansu. Haka aka samu wata rana Abu Jahil ya fito ya ce a gaya wa manzan Allah, in dai ya ce gobe zai zo ya yi sallah a ɗakin Ka'aba, sai na zo na taka fuskarsa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji wannan labarin ya ce a je a gaya wa Abu Jahil zai zo ya yi sallah, duk abin da Abu Jahil zai yi. Aka gaya wa masa manzan Allah fa baya kasan baya ƙarya, ya ce zai zo ya yi wannan sallah. Ya ce to in ko ya ce zai yi, sai na zo da ‘yan daba na, sai na zo da runduna ta, sai na taka fuskan manzan Allah a gaban kowa. Idan ya sujjada sai na masa wulaƙanci. Saboda haka labari ya yaɗu a Maka, Abu Jahil ya shahara wajen zalunci da kafirci da ƙiyayya da ƙulla gadar zare ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma manzan Allah ya shahara da gaskiya, an san bai taɓa yin ƙarya ba. Da haka kowa jira yake gobe ta yi. Goben na yi, Allah subhanahu wataala ya ce wa manzan Allah kar ka bi shi, ka je kai sallar. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taho, ya ce kafin ya zo ya ce a ga Abu Jahil zai zo ya sallah. Idan ya ce zai zo ya hana shi yin wannan sallar, wallahi sai Allah ya turo mala'iku daga wutar jahannama, sai sun zo sun ɗaura Abu Jahil kuru-kuru, kowa sai ya gansu, za su tafi da shi wuta. Saboda haka Abu Jahil ainihin wato manzon Allah ya fito, shi kuma ya ƙi fitowa. Manzon Allah ya zo ya sallar sai ya ƙi su.
A nan ne Allah subhanahu wata'ala yake cewa falyad'u nadiya sanad'u zabaniya kalla la tuti'hu wasjudi waqtari. Allah ce falyad'u nadiya, ya kira 'yan dabar tasa, ya kira jama'ar tasa. Sanad'u zabaniya, mu ma za mu kira mala'iku zabaniyawa. Allah ya ce kalla la tuti'hu, kar kai masa biyayya. Wasjudi waqtari, ka je kai sujjada, ka kusanci Allah yadda ka saba kusantar Allah. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi. A nan ne da aka ga manzon Allah ba zai hana ba, aka je gurin baffansa. Zuwa na farko ya kau da kai, bai kira manzon Allah ba. Aka ƙara yin kwamati, aka je na biyu, ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya kamata ka bar wannan lamarin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi baffa, da za a ɗauko rana duk zafinta a samun a hannun dama, a ɗauko wata duk sanyinsa a samun a hannun hagu, a ce in danke raɗaɗin da nake ji na zafin rana da raɗaɗin da nake ji na sanyin rana, wallahi ba zan bar wannan da'awar ba har sai Allah ya bayyana ta. A nan ma baffansa bai samu damar shawo kan manzon Allah ba. Suka ƙara dawowa karo na uku. A wannan karo ne suka taho da wani matashin yaro sunansa Umara ibn Walid. Suka ce ya Abu Talib, mun ga kamar so kake ka dinga kiwata yaro, ka dinga rainan yaro. To dan haka mun zo ai substitution, ai canji, ka ba mu dan dan uwan nan naka mu je mu kashe shi, kai kuma ga wannan ka je ka riƙe shi, ka ci gaba da ciyar da shi, ya zama ɗanka. To a nan ne Abu Talib ya ce wannan wani irin hauka ne? Ya ce yanzu a u'tikum ibni litaqtulahu wa tu'tini ibnakum li'ughbirahu ko li'ut'imahu. Yanzu sai in ɗauki ɗana in baku ku je ku kashe shi, ku kuma ku ɗauki ɗanku ku bani in ci gaba da ciyar da shi. Wannan wani irin raini ne? Wannan wani irin rashin basira ne? Wannan wani irin rashin hankali ne? A nan ne ya fatattake su, ya kore su. Da suka ga ba su samu fuska a gurin Abu Jahil ba, Abu Talib ba, sai suka dawo kuma. To manzon Allah ne ya ƙi ya bari, babbansa ya ƙi ya ba da dama. To a nan ne kuma sai suka shiga cutar da sahabban manzon Allah. Kullun azabar rana daban, azabar dare daban, azabar safa daban, musamman raunana a cikin su. Akwai wata mata ana kiranta Zinnira. Wannan matar ba ƙaramin wahala ta sha a hannun Abu Jahil ba. Akwai irin su Ammar bin Yasir, ba ƙaramin azaba bawan Allah nan ya sha ba. A gabansa aka kashe mahaifinsa, a gabansa aka kashe mahaifiyarsa, duk saboda ya ce zai yi imani da Allah. A wannan lokacin irin su Bilal ibn Abi Rabah, shi ma kullum sai an fito da shi, an zane shi, an dake shi, an ɗora masa dutse. Akwai irin su Khabbab ibn al-Arat, wanda shi fari ne, kyakkyawan balarabe, amma bayansa sai da ya koma baƙin irin kamar kwalta, saboda tsabar yadda ake kwantar da shi, a bankare shi a cikin rana, ana gana masa azaba. Daga ƙarshe wata rana ma ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin manzo Allah yana kishin gide a inuwar Ka'aba. Ya ce ya Rasulullah, mutanen nan kashe mu suke, dukan mu suke, cutar da mu suke, ba za ka roƙa mana Allah ba? Manzon Allah ya tashi ya gyara zama, ya ce Khabbab, wa'inda suka wuce a bayan ku ana zuwa da mutum a tona rami a sashi, a zo da kum daga da na ƙarfe ana tazo abin da ke ƙasan ƙashinsa da namansa, ko kuma a zo da zarto a sa a mararrabar kan mutum a yanka shi gida biyu. Wannan bai taɓa hana su sai addinin su ba. Ku je ku yi haƙuri, Allah zai cika wannan addinin na musulunci. Har za a zo lokacin da mace za ta yi tafiya tun daga Sana'a sai ta je Hadramaut, ba ta tsoron kowa sai Allah. Ki za a zo lokacin da mutum zai bar gida, kura tana cikin garken dabbobinsa, amma baya jin damuwa saboda yadda duniya ta cika da adalci. Haka aka ci gaba da gana wa sahabban manzon Allah azaba. Ita waccan matar da muke faɗa ma sai da suka makantar da ita, suka saboda tsabar yadda suke sata kullum Abu Jahl sai ya sata tana kallon rana, sai da ta makanci. To daga baya da suka ga wannan ba zai ba, shine suka ci gaba da kuma ainihin wato ƙoƙarin kuma siyo sahabban ta hanyar nuna musu illar abin da suke yi. Nan ma ya ƙi yi, suka ci gaba da cutar da wasu. Daga nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai da su hijira a cikin shekara ta 5. Suka yi hijira zuwa Habasha. Bayan sun je Habasha, a wannan hijirar ba su samu damar shiga cikin Habasha ba, saboda yadda Habasha din ba su san kowa ba kuma ba su samu fuska ba. Haka suka zazzauna a bayan gari. A nan ne labari ya zo sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ai Quraishawa Makka duk sun musulunta. Saboda haka suka ɗauko kafa suka dawo, ashe ba musulunta suka yi ba. Wata rana ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta suratul Najmi, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari, annan Nabi sallallahu alaihi wasallama qara'a suratul Najmi fasajada al-muslimuna wal mushrikuna wal jinn wal ins jami'a.
Manzon Allah ya karanta suratul Najmi da mutane da aljanu da musulmi da kafirai duk suka yi sujjada. To labarin wannan sujjadar da mushrikai suka yi saboda santun Qur'ani da suka ji, sai ya yaɗa midiya ta wannan lokaci cewa ai mutanen Makka sun musulunta. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam still yana Maka da ai hijirar da shi ba. Sahabbai suka ƙara dawowa. Wannan hijira an yi ta ƙarƙashin jagorancin Usman bin Affan, Allah ya ƙara masa yadda. Haka zalika sahabbai suka ƙara tashi. Bayan an yi wannan ne aka samu Hamza ya musulunta, Sayyidina Umar ya musulunta. Abdullahi dan Abbas yake cewa ma binna a izzatan mundu aslama Umar, ba mu gushe ba cikin izza tun daga lokacin da Sayyidina Umar ya musulunta. Wanda wannan musulunta ta Sayyidina Umar ita ce abin da ta dan ƙara kankaro wa sahabbai mutunci, ta dan ƙara jawo musu izza da ɗaukaka. Shi yasa a wani hadisi yake cewa kana Islami Umar nasran wa kanat hijratuhu rahma, wa kana islam Umar fathan wa kanat hijratuhu nasran wa kana imamatahu rahma, wa laqad ra'ayna wa ma nastati'u an nusalliya fil baiti hatta aslama Umar, falamma aslama Umar qatalahum hatta tarakuna fa sallaina. Yake cewa musulunta Sayyidina Umar buɗi ce, hijirar Sayyidina Umar nasara ce, haka zalika shugabancin Sayyidina Umar ko limancin Sayyidina Umar rahama ne. Yace Abdullahi ke cewa wallahi na tuna lokacin da ina hango mu ba wanda ya isa ya je gaban ɗakin Allah ya sallah har sai da Sayyidina Umar ya musulunta. Lokacin da Sayyidina Umar ya musulunta ne dinga yaƙar kafirai har sai da suka ƙyale mu muka zo harami muna yin sallah. Dan haka wannan musulunta ta Hamza da Umar ta ƙara ƙarfafan musulunci. Dama manzon Allah yayi addu'a ya ce Allahumma a'izzal islamu bi ahabbi hadaini rajulaini mink, Amr ibn Hisham aw Umar Ibn al-Khattab. Ya Allah, ina roƙonka ka ƙarfafi musulunci da ɗaya daga cikin mutum biyu ɗin nan, ko dai Umar Ibn al-Khattab ko kuma Amr ibn Hisham, shine Abu Jahil. Da ƙarshe addu'a ta faɗa kan Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da zama a wannan yanayi, aka dinga ci gaba da ɗana wa musulunci tarko har sai da maza Allah ya ƙara umartar sahabbai hijira ta biyu, suka ƙara tafiya Madina. Bayan sun a Habasha, a nan ne suka samu damar shiga cikin Habasha. Quraishawa suka turo da ɗan aike dan aje a dawo da wa'annan musulmin da suka hijira. Ka yi hijirar ma ka bar garin amma baka tsira ba. Sai da suka tura domin sarkin Habasha ya dawo da musulmi. Ƙarshe dai Allah ya saka Ja'far bin Abi Talib ya tashi ya masa bayani. Daga nan sarkin Habasha ya yadda, har ya karanta masa wasu ayoyi daga cikin ayoyin suratu Ma'ida ko suratu Ali Imran. Daga nan ya ji daɗi, ya ainihin wato girmama wannan saƙo na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya karɓe su, kuma ya ba su masauki, ko da yake bai musulunta a wannan lokaci ba, kamar yadda saɓanin malaman tarihi ya nuna. Saboda haka a nan ne musulmi suka ci gaba da zama a ƙasar Habasha, sun kai su wajen mutum 72 ko 73 ko abin da ke kamanceceniya da haka. Bayan wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama har aka kai shekara 10. A wannan shekarar ne aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah ya san yadda zuciyar manzon Allah take a takure, saboda takura masa da mutanen Makka suka yi. Kowa ya guje shi, kowa kuntata masa yake, sai kaɗan cikin sahabbansa da suke iya taimaka masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je aka yi Isra'i da shi dan Allah ya kwantar masa da hankali, dan Allah ya bashi wata nutsuwa, ya samu wani garanti daga abin da yake kiran mutane, kuma a nuna masa ragowar ɗan uwansa annabawa, wanda duk wanda Allah ya karɓi ransa cikin wannan annabawan, Allah na tattara su ne a can wani guri da ke cikin sararin samaniya, inda a cikin wasu sammai da Allah subhanahu wataala yake keɓance su. Shi yasa a cikin Isra'i zaka ji an ce a sama ta ɗaya manzo Allah ya haɗu da Annabi Adam, a sama ta biyu ya haɗu da Annabi Yusuf da Annabi Isa da Annabi Yahaya, a sama ta uku ya haɗu da Annabi Yusuf, a sama ta huɗu ya haɗu da Annabi Harun, a sama ta biyar ya haɗu da Annabi Ibrahim, a sama ta shida ya haɗu da Annabi Musa, a sama ta bakwai ya haɗu da Annabi Idris, ko abin da ke kamanceceniya da haka. Saboda annabawan da ya gani, shi yasa Allah ya ce liyuriyahu min ayatina, dan mu nuna masa ayoyi, ya ga annabawa, ya ga mala'iku, ya ga wuta, ya ga aljanna. Ba ayar da ta wuce wannan. In ya ga annabawa zai ga sakamakon da Allah ya ba su, idan ya ga mala'iku zai ga yadda suke bautar Allah. To wannan zai sa kafirce masa da mutanen Makka suka yi ba zai dame shi yadda ya kamata ba. Shi yasa Allah ya dinga gaya masa qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadzibunak walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. A wata ayar fa a'rid anhum wantadir innahum muntadirun. Da ayoyin da suke kamanceceniya da haka, wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi isbir ala ma yaquluna, yi haƙuri akan abin da mutanen Makka suke faɗa. Waskur abdana Dawud, tuna labarin bawa mu Annaba Dawud. Kaga Allah yana bujiro manzon Allah labarin annaba ne dan ya haƙurƙurtar da shi. Fasbir sabaran jamila wasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil huti. Kaga sai Allah ya ɗauko masa labarin Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Kaga sai Allah ya ɗauko masa labarin wasu manyan annabawa Da Allah subhanahu wataala yake labarta wa manzon Allah labarinsu. A wannan shekara ta 10, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasa matarsa, wadda tana ɗaya daga cikin ginshiƙan da take ba shi kariya. A wannan shekarar ta koma ga Allah, Khadija, Allah ya kara mata yadda. A wannan shekarar ya rasa babbansa Abu Talib, wanda yana daga cikin wanda yake ba shi kariya. A wannan shekarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kunci yayi kunci, manzon Allah ya sake yin hijira, wanda wannan hijirar tasa ita ce hijira ta farko da manzon Allah a rayuwarsa, ya tafi zuwa birnin Ta'if. Lokacin da ya je, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da Zaid ibn Haris ya bijirar da addini zuwa ga shugabanninsu. Akwai wani mai suna Abdu Yalil ibn Am, akwai wani mai suna Mas'ud bin Am, akwai wani mai suna Amr ibn Am, akwai wani mai suna Habib, Abu Habib ibn Amr, wanda wa'annan su ne shugabannin Da'ifa. Amma suka watsa wa manzon Allah ƙasa a ido, suka ƙaryata shi, har suka umarci wawayen gari, 'yan daba da 'yan iska da 'yan wiwin garin, suka dinga jifan manzon Allah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito a guje, sallallahu alaihi wasallam, a guje yana gudu ana jifansa. Ya kai musu abin da zai ciro su daga wuta ya kawo su aljanna, abin da zai ciro su daga bakin ciki ya sa su a farin ciki, abin da zai raba su da bautar bawa zuwa bautar Allah, wanda kullum mai da'awa zuwa ga tauhidi, kullum mai da'awa zuwa ga addini, kullum mai da'awa zuwa ga abar kuskure a dawo daidai, a bar ƙarya a dawo gaskiya, a bar bid'a a dawo sunna, a bar kafirci a dawo musulunci, a bar abin da yake ba daidai ba a dawo layin daidai, a bar abin da yake na bautar shaidanu a dawo zuwa abin da yake na bautar tauhidi, na tsantsar tauhidi da tsantsance Allah subhanahu wata'ala da bauta. Zaka ga mafi yawa in mutum ya ginu akan wannan layi, to sai ya fuskanci irin wannan kalubalen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskance shi. Kullum mai ƙoƙarin dasa imani da tauhidi a zuciyar mutane ƙoƙari yake raba su da abin da Allah ba zai ba su lada akai ba, su dawo zuwa ga abin da Allah zai ba su lada, ya raba su da abin da yake na kuskure ya tada su zuwa ga abin da yake. Amma su irin wa'annan kuma ba su da baki kamar wannan likitan mahaukata kenan. Kana yi musu magani suna zagin ka, kana ƙoƙari ka kubuto da su. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. Ba ka san duk wanda yake da'awa zuwa ga Allah, yake da tsoron Allah, baya san daga ko mutum ɗaya ya shiga wuta. Shi ya saka duk wanda yake aikata abin da manzon Allah bai aikata ba, kake tausayin sa, kake so kullun da shawara da dabaru da karatu da nuna masa illa da nuna masa alheri na abin da bai yi ba, da nuna masa illa na abin da yake yi, da nuna masa nassi da dalili na abin da ya yi, da nuna masa ƙarya da khurafat na abin da bai ba, kake so sai ka gamsar da shi na ya bar wancan lamarin ya dawo zuwa ga wannan lamarin. Amma sai ka ba shi da abokin zagi sai kai, bai da abokin cutarwa sai kai, haka kai kuma za ka yi ta haƙuri. Saboda haka manzon Allah yi. Shi yasa daga lokacin da kake kiran mutane zuwa ga gaskiya ba sa zagin ka. Daga lokacin da kake da'awa zuwa a zo a ba Allah ba a zagin ka, ba a haɗa ma ga da zare ka tuntuɓi ma da'awar taka. Shi duk wanda zai tafi akan wannan layin sai an dake shi, sai an zage shi. Shi ya saka duk wanda yake kan wannan tafarkin sai ya haƙuri da jahilcin jahilai, da wautar wawaye, da hassadar mahassada, da kyashin masu kyashi. Wasu ba ma a ƙashin kansu suke ba, shaidan ne da ba zai taɓa bari a zauna lafiya ba. Amma ina laifi ga wanda ya ce bar ƙarya ga gaskiya? Yanzu abin da ya rage maka shine gaya min dalilin da ya nuna gaskiyar gaskiya ce, shikenan. Me ya dalilin ka na cewa kaza ƙarya ne? Shikenan. Ina laifi ga wanda ya ce bar kafirci dawo musulunci? Ba zagi ne mafitar ba, shine nemi dalili. Ina laifi ga wanda ya ce bar bid'a ga sunna? Kai baka ji sunan ba, bid'a sunna, kai baka ji sunan ba. La yastawuna inda Allah, ba za su taɓa zama ɗaya a gurin Allah ba. Wannan bai dace zama abokin gabanka ba, bai dace zama mai matsala ba. Inda da hankali, inda da tunani, yanzu kamata ya ka nemi dalili. Kaza da nake bid'a ne? Eh, gaskiya ba za mu bid'a ba dan manzon Allah ya da bid'a. Dan haka ba mu dalili na bid'an ne dan kan mu batta da ka. To in mun batta kuma kaza da kace ni sunna ne, to ba mu dalili manzon Allah haka yi. Da haka duk rigingimin nan, shi yasa waɗanda suke da awas su suna da awas suna san manzon Allah, muna cewa muna san manzon Allah, to wai mu haƙura da bin kowa mu ba annabin mana, kowa ya huta. Inda gaske san annabi muke yi, kai ma san annabi kake, to yanzu kowa mu haƙura da shi. Ni na yadda zan iya barin kowa cikin malamai na, kai ka da zaka iya barin kowa cikin malamanka? Ni na yadda zan iya haƙura da aikin kowa in na manzon Allah, kai ka yadda zaka iya haƙura da aikin kowa kai na manzon Allah? Ni na yadda zan iya aje littafin kowa cikin malamai na, In bi iya abin da aka ce manzan Allah ya ce. Ka yi alkawarin za ka yi haka? To in ka yi alkawari, ka zo, ka zo mu zauna. Ni na haƙura da malamai na kaf na mu bi annabi, kai ma ka haƙura da malaman ka kaf mu bi annabi, annabin ya haɗa mu. Ko akwai rigima nan? An dai san annabi muke. To zan ka ba kowa naka ka ba annabi, ni ma zan ba kowa na in ba annabi. In ƙarya muke, Allah ya kunyata mu. Ani nake gaba abin rigima anan. Ka ce kana son annabi, annabi ne top best a wurinka. Ni ma na ce ina son annabi. To kai haƙura da kowa, haƙura da magana kowa, a littafin kowa, a ɗariƙar kowa, a mazhabar kowa, mu bi manzan Allah kansa. In dai ta tabbata manzan Allah ya ce ka za mu bi shi, ni na yadda zan yi, kai ka yadda? To a nan rigimar take, ko ba haka bane ba? A nan kes ɗin yake. To don haka a nan mutane za su gane wake san annabi na gaskiya. Kullum ka karanta tarihin annabi. Ni ina da yaƙini yadda zan karanta tarihin annabi a haka, wallahi tallahi duk duniya ba tarihin wanda na riƙe ko na ba kamar na manzan Allah. Ni ban riƙe tarihin kowa ba kamar na annabi. Wallahi ba wanda na riƙe tarihinsa a duniya kamar yadda na riƙe na manzan Allah. Kai ka rantse da Allah baka riƙe tarihin shehinka kamar na annabi ba. Da annabi, da tarihin annabi, da tarihin waliyinka, da tarihin shehinka, wa ka fi rikewa? To shi ne muke so yanzu ka haƙura da tarihin shehinka, ka fi riƙe na annabi. Kafin ka kira wani sau ɗaya, ka kira annabi sau 10. Kafin kai salatin wani sau ɗaya, kai na annabi sau 10. Wallahi wannan shine ƙauna annabi, shine ƙaunar annabi. Kafin ka kwaikwayi rayuwar kowa, yanzu ba mu ce rayuwar wannan bawan Allah da kake bi, rayuwar wannan shehin kuskure ba ce, mun ma yadda daidai ce misali. To a ja tashi fara gamawa da ta annabi. Shin ka kwaikwayi rayuwar annabi duka har yanzu ne da kaga har kana da lokacin sai ka kwaikwayi ta wani? Ta annabi ma baka gama ba har yanzu ai. Da haka mu fara gamawa da kwaikwayon rayuwar annabi, sai ka shigo sunnar wani annabin. Mun fahimta da kyau? Don haka duk wanda yake son annabi da gaskiya, son annabi dole ne. Ba ka da wani uzuri da ba za ka so manzan Allah ba, ba ka da wani uzuri sai ka so annabi. Amma me ya san annabin nan ne fa matsalar take. Me ya san annabin nan ne rigimar take. Amma ka duk wanda baya san annabi ba musulmi bane. Duk wanda baya ganin darajar manzan Allah ba musulmi bane. Duk wanda bai ɗauki manzan Allah sama da kansa ba, ba musulmi bane. Don manzan Allah ce ba mumini bane. Haka ya ga sai na Umar bai cika mai cikakken imani ba har sai ya so manzan Allah fiye da yadda yake son kansa, fiye da yadda yake son ƴaƴansa da matansa da dukiyarsa da komai. To ta ya za mu gane kana son annabi fiye da haka? Hadisansa kafi na karantawa ko na waninsa? Ka ji tsoron Allah. Yanzu ba magana bace na sai ka dawo da amsa ko sai kai musu. Rayuwar tarihinsa ka fi riƙewa ko ta waninsa? Sunnarsa ka fi ɗabbaƙawa ko ta waninsa? Salatinsa ka fi ko na waninsa? Littafinsa da maganganunsa ka fi riƙewa da haddacewa ko na waninsa? Shi ɗin ake taɓawa ka ji ka damu fiye da kowa ko waninsa? Tambayi kanka. In ka san amsar ma ba sai ka da ita ba, kawai ka riƙe, ai za a je gurin Allah. Shi Allah ya san wa ke san annabi da gaske. Allah ya samu dace. Annabi sallallahu alaihi wasallama a shekarar ya hijira zuwa Ta'if suka dinga jifansa sallallahu alaihi wasallam. Haka ya fito har sai da takalminsa ya cika da jini. Mala'ikan da yake kula da duwatsu ya zo ya ce, ya Rasulullahi, ni nake kula da duwatsu duka, in ka bani dama za a yi wa mutanen nan ruwan duwatsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ina fatan Allah ya shiri mutum ɗaya daga cikin su, a samu wanda zai bauta wa Allah a cikin su sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yadda muke san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kai rabin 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 yadda manzon Allah shi din yake san mu ba. Shi ya saka ka gan an taba shi muke bacin rai. Shi yasa mu ba sai mun kira wani an hada shi da shi ba. Shi yasa in an kira sunansa muke jin daɗi. Shi yasa muka ba da rayuwarmu don karanta rayuwarsa, saboda yadda yake ƙaunar mu, yadda yake son mu.
Yadda manzon Allah ya haƙura da kowane irin jin daɗi saboda ya kawo mana wannan addinin, ya dasa wannan addinin, ya zo zuwa gare mu, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk abin da kai na san manzon Allah baka biya ba, har yanzu baka gama ba. Da za a ce tun daga farkon rayuwarka har zuwa yau san annabi kake, tunanin annabi kake, missing ɗin annabi kake, ambatan manzan Allah kake da ayyukan manzan Allah, ƙaunarsa ta sa ka yi duk abin da za ka iya yi, har yau fa baka biya shi ba, dan shi abin da ya maka ya fi haka, sallallahu alaihi wasallam. To amma yanzu manzan Allah da ya maka wannan, sai ka raba soyayya tsakaninsa da wani shehin, kai ka yi wa annabi adalci tsakaninka da Allah? Kamata ya ka bashi cikakke ko? Kar ka haɗa manzan Allah wajen soyayya da wani, ba a haɗa soyayya wani da manzan Allah. Shi yasa mai san annabi da gaske in ya tashi yi wa manzan Allah baiti, baya saka sunan kowa a baitin sai manzan Allah. Shi ma a wannan gurin soyayya manzan Allah wahdahu la sharika lahu ne, ba a san ka so shi kamar yadda kake son wani. Shi yasa a wurin mu da za ka so sayyidina Abubakar daidai da yadda kake son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi baka da aqida mai kyau. Shi manzan Allah red line ne, ba a zuwa daidai, ba a kawo wani kusa da shi. Kamar yadda kuma mun faɗa, Allah ma haka yake, shi ma ba a kai wani kusa da shi ko da annabi ne, sai a inda Allah ya kai annabi. Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasul, kaga Allah ne ya kai annabi nan sai ka kai. To amma kai a ganin ka irin da'ar da ake wa Allah irin ta ake wa annabi? Ba irin ta ake wa annabi ba. San da ake wa Allah irin sa ake wa annabi? A'a. To san da ake wa annabi irin sa ake wa Abubakar? A'a. Yadda ake mutuwa akan annabi haka ake mutuwa akan Abubakar? A'a. Tilka idan qismatun diza. In kai wannan rabon ai kai ka san baka yi adalci ba. To amma kai a ganin ka kuma da Abubakar da waninsa cikin sahabbai ɗaya suke? Ba ɗaya suke ba. Wannan ita ce abin da kullum muke so mutane su fahimta. Ina matsayin Allah yake, ina matsayin manzan Allah yake, ina matsayin khulafa'ur rashidun yake, ina matsayin sahabban da suka halarci Badar yake, ina matsayin wanda suka yi sulhu Hudaybiya yake, ina matsayin wanda kuma duk ba su yi wannan ba amma sun ga annabi, ina matsayin tabi'ai, ina matsayin tabi'ut tabi'in, ina matsayin tabi'ut tabi'it tabi'in, tabi'u atba'ut tabi'in, atba'u atba'u tabi'it tabi'in, duk ina matsayin su yake, har ka zo zamanin ka shi ma wani ina matsayin su yake, har a zo kanka. Anzilin nasa manazilahum, ka aje kowa a masaukinsa. Saboda zalunci ne ka ɗau matsayin manzan Allah ka ba sayyidina Abubakar, ka dai da zalunci ne kuma ka ɗau matsayin Allah ka ba manzan Allah. Wannan shine shirka. Kamar yadda in ka kai manzan Allah matsayin Allah kai shirka, to haka kai ma in ka ɗau Abubakar ka kawo shi matsayin manzan Allah kai zalunci. Kamar yadda in ka ɗau a misal Sa'ad ibn Rabi' sahabi ne, ka kashi matsayin Abubakar, kai ka san baka yi wa Abubakar adalci ba. In ka kashi matsayin Aliyu, kai ka san baka yi Sayyidina Ali adalci ba. Kamar yadda a cikin ƴaƴan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ƴaƴan manzan Allah ne, amma a aqidar ka da zaka ji cewa Ruqayya da Fadima ɗaya suke, kansu ɗaya, ba abin da Fadima ta fi Ruqayya, ba abin da Ruqayya ta fi Fadima, ba kai adalci ba, dan manzan Allah ya faɗi Fadima gaba da kowa cikin matansa, cikin ƴaƴansa. Amma wani sai ya ce maka kamar ba a san iyalan gidan annabi. Wa ya gaya maka? Uzu billah, ai mu ko muke san iyalan manzan Allah, mu ko muke san iyalan annabi sallallahu alaihi wasallam. Hubbu sahabati wal qarabati sunnatun alqa biha rabbi idha ahyani. Allah ya samu dace. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama haka ya bar wannan garin, suna jifansa. A hanyarsa ne ta dawowa ma ya haɗu da aljanu, aka saukar da suratul jin. A hanyarsa ta dawowa ne ma ya haɗu da wani mutum wanda yake tun daga yake daga garin Annabi Yunus alaihi salatu wasalam. Da lokacin da manzo Allah ya zo daidai wajen wasu lambuna na su Utbatu bin Rabi'a, anan ya haɗu da wannan bawan Allah, har ya bashi ya kawo, ya ji manzon Allah ya jingina a jikin lambun yana addu'a: Allahumma ilayka ashku da'afa quwwati wa qillata hilati anta wa hawani 'ala nas anta rabbil mustada'afin, kaza kaza. Sai ya ji tausayi ya kama shi, ashe yana cikin lambun yana aiki. Sai ya fito da wani inibi, sai ya kawo manzon Allah, ya ce gashi ci. Manzon Allah yana karɓa sai ya ce bismillah. Sai abin ya bashi mamaki wannan bawan, sai ya ce wannan kalmar yan garin nan ba sa faɗa ta, ina ka same ta? Sai ya ce kai waye kai? Sai ya ce ai ni daga garin Nainawa nake. Sai ce kana nufin alƙaryar Annabi Yunus alaihi salatu wasalam? Sai wannan bawan ya ce kai ya kai ka san Annabi Yunus alaihi salam? Sai ya ce dan uwana ne annabi. Anan dai wannan bawan Allah ya musulunta. Daga nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo maka, nan ma suka rufe gate, suka ce ba zai shiga ba. Ka ji ba, Sallallahu alaihi wasallam. Suka hana annabi shiga, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laulal Mut'im bin Adi Nawfal hayyan. Lokacin da aka yi wannan bawan Allah Mut'im bin Adi shine ya zo ya bawa manzon Allah ijara, ya bashi mafakar siyasa, ya a ƙarƙashin mafakarsa manzon Allah suka daga masa kafa ya shiga. Shi yasa da aka zo kes ɗin ribatattun Badar, manzon Allah shi ma ya ce da Mut'im bin Adi Nawfal bin Adi bin Nawfal hayyan summa yukallimuni aw summa kallamani an hadhihi sarara la taraktahu. Inda Mut'im bin Adi yana raye zai mun magana akan waɗannan fursunonin yaƙin, to da zan rabu da su, da zan sallame su. Kaji dan halak sallallahu alaihi wasallam, annabi baya manta halacci. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo Maka. Ana nan, ana nan, a nan ne kuma wato cutarwar Qurayshawa ta ƙara tsananta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A nan ne wasu daga cikin Larabawan Yasrib, shekarar aikin hajji ta zo, suka zo suka fara jin labarin musulunci. Duk da ko irin abin da ake yi na gaya wa waɗanda suka zo aikin hajji cewa, amma duk da haka sai da aka samu wasu da suka ɗauki labarin musulunci suka koma Madina. A nan ne aka yi bai'atul aqabatul ula, aka yi bai'atul aqabatul saniya, aka yi bai'atul aqabatul salisa. A nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara shirye-shiryen hijira. Duk wannan labari ne mai tsawo da ya kamata ɗalibin tarihi ko ɗalibin ilimi, musamman mai ikirarin san manzon Allah, je bibi wannan labarin, ya san ma ka fara sanin labarin manzon Allah cikakke. To daga nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara shirye-shiryen hijira, har Qurayshawa suka yi meeting a Darun Nadwa cewa ya kamata a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ba mu labari: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Suka dinga kulla manzon Allah gadar da zare, wani ya ce a kashe annabi, wani ya ce a daure shi, wani ya ce a kore shi. Wanda ya bada shawara a kore shi, suka ce dan me za a kore shi? Idan kun kore shi dan yana yada musulunci, in ya fita waje ya yada musuluncin fa, yayi ƙarfi ya dawo ya kore mu, wannan ba mafita bace. Wani ya ce a daure, suka ce ana daure shi duniya za ta ga cewa akan gaskiya yake, in ba dan haka ba me zai sa a daure shi? Suka ce to a kashe shi. To ya za a yi a kashe shi? Nan ne aka dinga ba da shawarwari. Wasu ma suka ce shedan ne ya zo wannan a surar wani mutum mai suna Suraka, Suraka ibn Malik, ya zo wannan zaman ya dinga ba da wa'annan shawarwarin cewa a kashe shi. To ya za a yi a kashe manzala? Suka ce kowace kabila ta bada saurayi guda ɗaya, matashi mai ci da ƙarfi. In manzan Allah dare yana kwance a cikin gidansa, su zo su kewaye shi, su haɗu su naɗa masa duka, sai masa darbata rajulun wahid li yatafarraqa damahu fil qaba'il, sa masa dukan mutum ɗaya ta yadda jininsa zai rarrabu. Kaga fala yaqdir Bani Hashim ala maharibatil arabi kullihim. Kaga kabilar Banu Hashim ba ta da ikon da za ta yaƙi Larabawa gaba ɗaya. Dan haka idan aka ce banu kaza, banu kaza, banu kaza, kowa memba ya bayar, suka kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to in an tashi ɗaukar fansan jinin annabi, wacce kabilar za a kama? To dole daga ƙarshe ƴan uwan manzon Allah za su nemi a basu diya. Kaga in aka karɓi diya shikenan, ko nawa dama ake so sai a basu, in ya so su kuma sun huta, suna ga sun huta tunda sun kashe annabi. To Allah bai ba su nasara ba. Allah ya haska wa manzon Allah taron da suke, Allah ya fitar da manzon Allah da daddare. Sayyidina Ali ya kwanta akan shimfiɗarsa, har manzon Allah ya watsa musu ƙasa akan kawunan su. Daga nan manzon Allah ya tafi gidan Abubakar, aka sanadi dawakai, aka tanadi wanda zai dinga kawo abinci kogo, aka tanadi wanda zai dinga biyo da shanunsa da dabbobinsa yana take sawunsu, aka tanadi wanda zai dinga kawo labarin da yake faruwa. Duk wannan aikin Abubakar ne. Abubakar din dai da kuke zagi, Abubakar ɗin dai da ku 'yan Shi'a kuke ganin sa ba komai ba, shi wannan aikin. Allah ya ƙara masa yadda. Ya tanadi wani mai suna Amir ibn Fuhaira, ya tanadi yarsa Asma'u ta dinga kawo abinci. Amir bin Fuhaira shine an tsara in manzon Allah da Abubakar suka shiga kogo, zai taho da tumakinsa ya taka sawun ta yadda ba za a gane ba. Ita kuma Asma'u an koya mata hanyoyi da dabaru da za ta dinga ɗauko abinci tana kawo musu cikin kogo, saboda za a yi kwana 2 ne zuwa 3 a cikin kogo. Shi kuma Abdullahi bin Abubakar an tsara shi ne wanda lokaci zuwa lokaci zai dinga kawo labarai me ake kitsawa a cikin Maka. Sannan an tanadi kuma wani dalilul mahir, wani ƙwararren direba, ana kiran shi Abdullahi bin Uraiqit Allaisi, shi zai ɗauke su ya kai su har Madina. Duk wannan fa tafiyar ana yin ta ne saboda a tsiratar da wannan addinin. Duk wannan ajandar ba fa fim bace ko drama, kawai an yi shi ne don musulunci ya zo yau ka amfane shi. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a cikin kogo har suka su ma Quraisha suka saka kuɗi cewa da suka tashi suka ga babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gidansa, suka saka kuɗi cewa duk wanda ya kawo manzon Allah ko ya kawo labarin inda yake, za a bashi raƙuma 100 cash. Haka aka bazama nema, har wajen neman ma an zo gurin gefen kogon.
Amma Allah ya sa ba su gan shi ba, Allah ya kare annabi sallallahu alaihi wasallam. Har sayyidina Abubakar yana cikin kogon yake cewa manzo Allah, ya Rasulullahi, da ɗaya daga cikin su fa, law nazara ahaduhum tahta qadamayhi la absarna, da ɗaya daga cikin su zai ce bari ya dan kalli kafarsa fa za su hango mu, saboda kogon bai gama lulluɓe su ga baki ɗayan su ba, inda mutum zai dan sunkuya neman wani abu a ƙasa ko tsinta wani abu, sai ya hango manzon Allah da sayyidina Abubakar a ciki. Manzon Allah ya ce wa Abubakar, ma zannuka ya Ababakar bi ithnaini Allahu thalithahuma. Abubakar, me kake gani da mutum biyun da Allah shine na ukun su? Dan haka ansa shine kariya, Allah ba zai tozarta su ba. Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, in ba za ku taimaki manzon Allah ba, Allah ya taimake shi. Id akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da kafirai suka fitar da shi, thaniyat naini idh huma fil gar, su bi sanda suke cikin kogo, iz yaqulu li sahibihi la tahzan, sanda manzon Allah yake cewa da abokinsa, kaga Allah sai ya kira Abubakar sahib, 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 abokinsa. Kai ka isa ka raba wannan abotar? Zagin ka ya isa ya raba wannan? Hatta a gurin Allah sahibahu ne, abokinsa ne, haka Allah ya kira shi saboda girmamawa. La tahzan, manzon Allah ya ce wa abokin nan nasa, kar ka damu, kar ka shiga bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah na tare da mu. Fa anzalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimatal ladina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun Hakim. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan gari ya lafa suka ɗau hanya suka yi Madina. Aka samu wani mai suna Suraqata ibn Malik ya bi bayan su. Daga ƙarshe ashe shi ma arziki ne ke bin sa, ya musulunta a hanya saboda mu'ujizozin manzon Allah da suka dinga aiki a kansa. Daga nan suka haɗu da Ummu Ma'bad, suka zauna a rumfarta, wadda wannan mata sanda manzon Allah ya daga hannunsa ya tattare mayafinsa zai tatsi nono daga jikin akuyarta, ta tsaya ta karewa manzon Allah kallo sallallahu alaihi wasallama, har sai da ta yi bayanai da baitoci akan manzon Allah, saboda yadda ta ga tsantsar halitta da Allah bai taɓa halittar kyakkyawar halitta kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, mai daɗin gani, mai kyan gani, mai kyan yanayi, mai kyan tsayuwa, mai kyan tsuguno, mai kyan magana. In manzon Allah ya yi shiru sai kaga shirinsa ya fi komai kyau, in yana magana sai ka ji ina ba kai ya daina, sallallahu alaihi wasallam. Daga nan manzon Allah ya barta har suka dinga haɗuwa da mutane irin su Buraida ibn al-Husayb al-Aslami da abin da ke kamance shi da haka. Daga nan mutanen Madina suka fito suka tattare kan hanya dan taron manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga irin tanadin da suka yi masa a can, shi yasa Allah ya dinga kiransu wallazina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan. Daga nan suka tari manzon Allah suna baitoci. Ibnu Hajar al-Asqalani ya kawo baitocin irin su qala al-badru alaina min thaniyatil wada wajaba shukri alaina ma da'a lillahi da ayyuha al-mab'uth fina ji'ta bil amri al-mata ji'ta sharrafta al-madina marhaban ya khairu da. Suka dinga taron manzon Allah da kasidu saboda murnar ganin manzon Allah, murnar hango manzon Allah da suke sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan yana ɗaya daga wani ɓangare na imani da manzan Allah, sanin waye ma manzan Allah. Dan abin da ya saka kake raina al'amarin manzan Allah baka san shi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Duk da muna tsawaita bayanin ko ce muna takaita shi, dan gaskiya ba ƙaramin takaita bayanin muke yi ba. Duk abin da muka ɗauka wallahi ba ƙaramin takaita shi muna yin shi ne a matuƙar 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 takaici saboda yanayi na lokaci. Amma akwai abubuwan da babu makawa, dole sai ka yi bayani a kansu saboda mutane su sani. Ana wannan gabar, yan uwa, a taƙaice nan da ɗan minti 2 zuwa 3 zan ɗan yi mana bayani akan halin da muke ciki a wannan rayuwar ta yau. Ban san ko wasu daga cikin ku suna da labari, duk irin wannan bajinta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, to yana ɗaya daga cikin abin da kuma yake damun al'ummar musulmi yau, shine rashin damuwa kan abin da ya shafi janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina tunanin tsakanin jiya ko shekaran jiya aka samu wani bawan Allah a cikin wani fasto ne a cikin ko menene a ƙasar Plateau ɗin nan, ya fito ya zazzagi manzon Allah zagi sosai, abin da a tarihi yana da wahala a irin wannan ƙasa ta muka ga mutum ya yi wannan abin al'ummar musulmi ba su nuna tsananin damuwarsu ko ma an kashe wannan mutumin ba. Sai gashi a daidai lokacin da al'ummar musulmi shiru, wani bai ma san an yi ba. Don haka in dai da gaske muke, wannan shirin da musulmi suke yi ba shi da wani dalili. Sai an taɓa ka, an taɓa dukiyarka, an taɓa jam'iyyarka, sai ka fito kana ta kururuwa. Amma an taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka ji tsit.
Yau da wani ne da kuke da bambancin aƙida da shi, za ku iya masa sharri ku ce ya zagi manzon Allah. Ga wanda ya fito firi falo ya zagi manzon Allah, shi kuma an ƙi aje a yi, amma ba ma a sani ba ma. Dan haka yana da kyau musulmi da suke da dama su iya bakacin ƙoƙarin su wajen ganin sun ɗauki mataki ko sun isar da kukanmu zuwa ga lalle lalle hukuma da gwamnati. Mu dama masu rauni ne, amma iya abin da za mu iya yi a yanzu shine mu faɗa cewa ba mu yadda wannan bawan Allah ya ci gaba da rayuwa a duniya ba. Kuma dama yana ɗaya daga cikin dokokin ƙasa shine taɓa mutane masu alfarma, musamman yanzu duk lalacewar ƙasar Rasha, doka suka yi akan taɓa manzan Allah. Amma a Najeriya babu abin da ya dame mu, kowa burinsa me zai ci. Wannan cin ya isa haka, me muke ci ne? Abin mamaki, in kana TikTok ko social media ko YouTube ko mene, duk wanda ya gani kawai sai scrolling ya wuce. Mai imani zai iya cewa Allah ya sauke, Allah ya kaza. To wai me za a yi? Me za a yi? Wannan mutumin dai ya kamata gwamnati ta sani yana ɗaya daga cikin sharaɗan zaɓar ku, ko ma su waye a cikin ku, daga jam'iyyar sabuwar da jam'iyyar tsohuwar. Wallahi in ba za ku hukunta wannan mutumin ba, ba za mu zaɓe ku ba. Ba wani shugaba da za mu zaɓa sai mun ga wani mataki aka ɗauka. Ai ina ga yanzu wani bawan Allah ne a Kano, waye yalo waye yalo, ya je wata baiwar Allah ta biyo shi daga wajen state ne ta biyo shi. Ƙarshe kuka zo sai da aka ɗauke shi aka bashi, har yanzu ba mu sani ba yana raye yana mace, Allahu alam. Amma wannan bawan Allah ya fito ko sati ba a yi fito ya zazzagi Alƙur'ani. Yanzu ya ƙara dawowa ya zazzagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma an ja baki an yi shiru. Amma yana mai tabbatar muku da wani ne da kake da bambancin aƙida da shi ka tsane shi saboda aƙida ku ta zana ban da tuni ka yaɗa media cewa wani ya zagi manzon Allah, ga wanda ya fito free falo ya zagi manzon Allah. Da haka shugabannin mu su sani, malaman mu su sani, wallahi duk wanda mun zuba ido yanzu muna kallon kowa mu ga waye zai fito ya magana akan wannan ba Allah. Yanzu ba magana muke akan jam'iyyar zanga-zanga da suke zanga-zanga da jam'iyyar da suke ta cutar da mu suka shiru ana kashe mu ba, duk jam'iyyun nan haka suke. Yanzu dai kuna gani shekara nawa ana kashe mutane a arewacin Najeriya, amma mutanen nan ashe sun iya zanga-zanga. Ashe sai jiya da aka yi ƙoƙarin soke lasisin jam'iyyar su sai gashi sun fito suna zanga-zanga. Ba muna goyon bayan ita jam'iyya mai gwamnati ba ne, ai ba ma jam'iyyar da za mu yi hisabi da ita a gaban Allah kamar wannan jam'iyyar mai gwamnati. Amma su ma opposition din sun nuna ba ƙaunar mu suke ba. Dama kun iya zanga-zanga. Duk ran da aka kashe a Zamfara da Sokoto da Katsina ba ku taɓa yin zanga-zanga ba sai yanzu. Ashe kun iya zanga-zanga dama. To wannan zanga-zanga taku ba ma tare da ita, dan zanga-zanga ce da kuke a kanku ba a kanmu ba. In a kanmu ne yanzu ku fito ku ce za ku yi zanga-zanga sai an yi submitting wannan bawan Allah da ya zagi manzo Allah, za mu fito mu taya ku. Dan haka kowa ya ji da kyau. Al'ummar musulmi mun zama wasu irin dolaye sokwai, duk abin da yake da muhimmanci mu mai da hankali akan sa ba ma yi. Dan haka ba lokaci, lokaci ya kure, amma insha Allah a karatunmu na sati mai zuwa za mu tattauna bayani akan irin waɗannan matsalolin da suke damu mu a wannan community namu. Wallahi musulmi mun zama wasu irin mutane yadda ka san ba musulunci muke yi ba. Allah ya sa mu dace. Saboda yanayi na lokacin sallah za mu dakata. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa tsarkaka, abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum wastaghfiruhu min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Wa subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.